لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وقر شأننا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. رزقت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا وهديتنا. لك الحمد على نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سرا أو علانية أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa domin tattauna wasu abubuwa na addinin Musulunci. Da farko dai sunana Muhammad Sani, ni ne zan yi alƙali ga wannan zama da za a yi. Sannan a wannan zama da za mu yi, za mu tattauna ne akan abubuwan addinin Musulunci. Kuma addinin Musuluncin nan shine addini mafi fifiko ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dina inda Allahil Islam. Sa'annan kuma addinin Musuluncin nan shine wanda idan ka je da wani addini ranar alkiyama wanda ba shi ba, to Allah ba zai anshi wannan addinin ba. Allah ya sa mu dace. Idan kuka duba hannun hagu na akwai Malam Abdul Jabbar, sannan a hannun dama akwai malaman sunna irin su Malam Alkasim Umar Jibril Hotoro da kuma Malam Musa Yusuf Asad Sunna. A wannan zama za mu tattauna ne akan wasu masail guda huɗu. Na farko shine kora azaban kabari, wanda Malam Abdul Jabbar a cikin fatawan shi yayi ya kore azaban kabari. Na biyu kuma suka akan sahabbai. Na uku suka akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu shi akan Alkur'ani mai girma. Kafin nan mu je ga masail inda za mu tattauna, za mu so kowane malami daga cikinsu ya yi gabatarwa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a Annabi Muhammadu, kamar yadda kuka sani, ni dai sunana Ashak Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Na gaji karatu ne daga babana, sannan kuma ku sani na ji daɗin wannan zaman sosai domin in kare Annabi Muhammadu daga masu ƙirƙira mai ƙarya. Da wannan ne nake fata Allah ya tona maƙaryaci a cikinmu, sannan kuma Allah ya sa mu gane gaskiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari jawabi daga bakin Malam Abdul Jabbar. Sannan za mu so mu saurari jawabi daga bakin Malam Alƙasim Umar Jibril Hotoro. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ina miƙa godiya ga Allah Malaukakin Sarki wanda a cikin ni'imarsa da tausayinsa da ƙaddarawansa ya ƙaddarci haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka. Ba don komai ba sai don gudanar da karatuttuka wanda ya shafi addinin Musulunci. Kamar dai da kuka sani, suna na Alƙasim Umar bin Horo. A duk lokacin da aka irin wannan zama, Allah yakan kawo gaskiya ta hau kan ƙarya, wanda dama ita ƙarya ta iya baje kolinta. Idan tana goka sai tana gunguni, za ka aza abun kamar da gaske ne, amma da Allah ya kawo gaskiya za ka yi, za ka ga ka nemi ƙaryan ka rasa. Shi ne sai ya faɗi a cikin Suratul Anbiya'i aya ta 18 inda yake cewa bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Sannan kuma ci gaba cewa a cikin Suratul Isra'i aya ta 81 inda yake cewa wa qul ja'a al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. A lokacin ga lokacin ƙarya ta kasance tana boka sari ne a lokacin da Allah bai kawo gaskiya ba, amma da Allah ya kawo gaskiya za ka nemi ƙaryan ka rasa. A yau insha Allahu ba za mu tashi ba Har sai Allah ya kawo ya bambanta mana gaskiya akan ƙarya. Kuma muna roƙon shi idan ya bambanta mana su, ya sa mu bi gaskiya kuma ya hana mu guji ƙarya. Dama ta ƙarya ba ta amfani, ba ta tasiri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka alkhairi. Mun saurari jawabi daga bakin Malam Alkasim Umar Jibril Hoto. Sai Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Malam, bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، وبالله، ومن الله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، عبد الأمانة وبلغ رسالة ونصح للأمة. أحييكم بالتحية الإسلامية التي أولها السلام، وسطها الرحمة، وآخرها بركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai miƙa godiya na ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda da yardarsa da amincewarsa da tausayinsa ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, wanda yake za mu tattauna ne akan addinin Musulunci, wanda yake kamar yadda kuka sani, ni na saba zama irin wannan tattaunawa ta addinin Musulunci, wanda yake kuma a duk lokacin da muka zauna Allah yakan nuna mana gaskiya kuma yakan nuna mana ƙarya. Wanda yake idan ba ku manta ba, a bayanan da Malam Alƙasim ya yi, yana nuna mana cewa a duk lokacin da aka zauna irin wannan zama, Allah Subhanahu wa ta'ala yakan kawo ƙarya ya rushe ta, ya daddage ta, wanda yake zai ɗauka ya ɗauki gaskiya ya aza a kai, wanda yake ita ce za ta yi tasiri a kai, har ya kai gaba mu aya da ke magana akan haka, wacce ayan da ke cikin Suratul Isra'i, aya ta 81, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa qul jaa al-haqqu haqqa wa zahaqa al-batil innal batil kana zahuqa." Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a duk lokacin da kuka ga ƙarya ta zo wuri, tana baje koli, tana wani bunƙasa, to Allah ne bai aiko da gaskiya ba. Amma a duk lokacin da Allah ya bayyanar da gaskiya, za a nemi wannan ƙaryan a rasa, saboda dama ƙarya ƙarya ne. Wanda yake irin wannan zama ta tattaunawa ta addinin Musulunci ta saba faruwa ga magabatanmu da suka gabace mu, irin su manzannin Allah, wanda yake irin su Annabi Ibrahim, wanda yake Allah Subhanahu wataala yake cewa a cikin Suratul Ghafir aya ta 51: "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad." Lallai mu ne za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya. Wanda yake Allah Subhanahu wataala ya ce haka, kuma ya taimaki manzannin shi, saboda a duk lokacin da aka zauna irin wannan, Allah yakan nuna musu gaskiya kuma yakan nuna musu ƙarya. Kuma in Allah ya so ya yarda, ba za mu tashi wannan wuri ba har sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya kuma ya nuna mana ƙarya. Kuma muna roƙonsa ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabai daga bakin malumanmu, sannan za mu so mu shiga cikin masail ɗin da muka ce za mu tattauna. Matsala ta farko ita ce kora azaban kabari da Malam Abdul Jabbar ya yi. Malam Abdul Jabbar, ta tabbata a bidiyo, duniya ta gani ka kora azaban kabari, ka ce azaban kabari babu. Za mu so mu ji hujjanka da ke cewa babu azaban kabari.
Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka ce ina kora azaban kabari, tabbas azaban kabari, magana akan azaban kabari ƙarya ne, ƙarya ne, babu azaban kabari. Allah Subhanahu wata'ala yana tabbatar mana da cewa akwai wutar jahannama, amma magana akan azaban kabari ƙarya ne, babu ita kwata-kwata, babu ita, ƙarya ne. Inda Allah Subhanahu wata'ala yake tabbatar mana akwai wutar jahannama, inda yake cewa: "Innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakin wal mushrikina ya ma fi nari jahannama khalidina fiha abada." To a nan nan ne ake tabbatar mana da cewa akwai wutar jahannama, amma azaban ƙarya ne, ƙarya ne, babu ita, babu ita, ƙarya ne kawai ake muku jama'a Annabi Muhammadu, ƙarya ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari hujja daga bakin Malam Abdul Jabbar.
Za mu so mu ji hujja daga bakin Malam Alƙasim Umar Jibril Hotoro wanda yake tabbatar da azaban kabari. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malam Abdul Jabbar, kana kora azaban kabari wanda hakan bai dace ba. Haka ke kawo aya kana cewa kai da azaba wata jahannama kai ka yadda da yake Allah ya kawo ta a cikin Alkur'ani, kana cewa kana karanta aya kuma baka yin daidai, wanda hakan bai dace ba. Ga aya, je ka riƙe: innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nar jahannama khalidina fiha. Kuma kana cewa babu azaban kabari wanda Allah da kanshi yake faɗi a cikin suratul Sajada aya ta 21, inda yake cewa wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Kuma za mu ɗanɗana musu azaba makusanciya kafin a kai ga azaba mafi girma. Abdullahi dan Abbas sake Allah ƙara masa da yake cewa al'azabul adna hiya azabul qabr, al'azabul akbar hiya azabul nar. Azaba makusanciya ita ce azaban kabari, azaba kuma mai girma ita ce azaban wutan jahannama. Amma koma ga mutanen Fir'aun inda Allah halakar da su, ya yake cewa a cikin suratul Ghafir aya ta 43: annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya. Kuma ana bijiro musu azaban wuta safe da yamma. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. A ranar kiyama kuma za a shigar da su azaba mafi tsananin azaba, mafi girman azaba. Sannan kuma malamai sun yi bayani akan wannan aya, suka ce azaban nan da ake biro musu safe da yamma azaban kabari ne. Kuma duk malaman sunna da suka gabata abun da suke faɗi kenan. To kai kuma baka da sahabi ko guda wanda yake magana kan kora azaban kabari, idan kuma kana da shi ka kawo.
Malam Abdul Jabbar, za mu so ka kawo mana.
A to kai, ina ƙarya ne wallahi, babu azaban kabari. Ni dai kawai ina babu azaban kabari, babu, kai, babu, babu.
Na Malam, bismillah.
Kenan wannan ya nuna ya jama'a ya kamata ku gane shi, shi makaryaci ne, saboda aya ko guda bai iya kawowa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Sai mas'ala ta biyu ita ce suka akan sahabbai da Malam Abdul Jabbar yake yi. Malam Abdul Jabbar, kana suka akan sahabbai. Muna so mu ji hujjanka da ta baka dama kai suka akan sahabbai.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka ce ina sukan sahabban Annabi Muhammadu. Ba sukan sahabban Annabi Muhammadu nake yi ba, ina kare mutuncin Annabi Muhammadu ne. Daga cikin sahabban Annabi Muhammadu waɗanda suka ha'inci Annabi, suka ha'inci Annabi Muhammadu, su ne nake suka jama'a, ku gane. Sahabban Annabi Muhammadu sun cuci addini, sun cuci addini, sun lalata addinin Annabi Muhammadu, sun lalata addinin Annabi Muhammadu. Kuma a matsayinmu na manya-manyan malamai na Kano, ni a matsayina na babban malami a Kano, na zo ina gyara an ce ba mu iya ba, ba haka ake yi ba. To ai abu bai kai wani abu ba, ku zo ku zauna waɗi in waɗi shine kawai. Duk ni sahabbai ina kai gaskiya, sahabbai sun lalata addinin Annabi Muhammadu. Kuma ni ina zo ina gyara an ce ban iya ba, saboda haka sai ku zo ku gyara. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Za mu zo hujja daga bakin Malam Musa Yusuf Asadus Sunna wadda take tabbatar da falalan sahabbai da kuma darajansu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka sani, ni sunana Musa Yusuf Asadus Sunna, wanda yake ni ne zan kara sabon manzon Allah da suka da Malam Abdul Jabbar yake musu, wanda hakan kuma ba daidai ba ne. Malam Abdul Jabbar, kana suka ga wayannan sabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi inna Allah tarani wa tara sahabi, lallai Allah ne ya zaɓe ni kuma shi ya zaɓi sahabbaina. To a nan Allah ya zaɓi Annabi Muhammad kuma ya zaɓi sahabban shi ba don komai ba sai dai sun du su samu wuri su zauna su gudanar da addinin musulunci ba tare da wani naƙasu ba. Wanda yake Malam Abdul Jabbar, Waɗannan mutane da kake suka a gare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna yadda da amincewa da yi da su a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Wanda yake Malam Abdul Jabbar, daga cikin inda Allah ya yadda da su a cikin Alƙur'ani, aya a cikin suratul Fathi, aya ta 18, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ولقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa na yadda da sahabbai waɗanda suka yi ma Annabi Muhammadu mubaya'a, na yadda da muminai waɗanda suka yi ma Annabi Muhammadu mubaya'a. Kuma waɗannan sahabbai da kake suka, Malam Abdul Jabbar, suna cikin waɗanda Allah ya yarda da su, saboda suna cikin waɗanda suka yi ma Annabi Muhammad mubaya'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a cikin suratul Fathi, aya ta ƙarshe, inda aya take cewa: Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, kuma waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Har aya ta kai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Kuma Allah ya yi ma wayanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai daga cikinsu tanadin wata yafiya da kuma lada mai girma. Wanda yake wannan ayan har yanzu ita ma nuni muna nunawa take yi akan cewa dai har yanzu Allah ya yarda da wayannan sabbai, kuma ma Allah ya yi musu tanadi. Kuma har yanzu, Malam Abdul Jabbar, ya za ka yi da ayan da ke cikin suratul Anfal, aya ta 74, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wallazina amanu, da wayanda suka yi hijira, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, wallazina awau, da wayanda suka tsayu, wa nasaru, kuma suka taimaki manzon Allah, ula'ika humul mu'minuna haqqan, wayannan su ne mu'minai na gaske, lahum maghfiratun wa rizqun karim, kuma suna da yafiya da arziki mai girma. Wanda yake har yanzu, Malam Abdul Jabbar, ya zaka yi da ayan da ke cikin suratul Tauba, aya ta 100 daidai, inda Allah subhanahu wataala yake cewa: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: والسابقون الأولون من المهاجرين, da waɗanda suka yi rigange na farko daga cikin mutanen Makka, wal ansar, da mutanen Madina, wallazina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su sun yarda da Allah, wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada, kuma Allah ya yi musu tanadin aljanna wadda ƙoramai take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, suna madawwama a cikinta har abada. Wanda yake wannan aya ita ma dai duka dai bayani take muna akan yadda da Allah ya ma wa'annan sahabbai, wanda yake mun kawo ayoyi da dama da ke nuni a ya cewa Allah ya yarda da wa'annan sahabbai, kuma hasali ma ya yi musu tanadi a wani wuri yafiya, a wani wuri aljanna. Wanda yake Malam Abdul Jabbar, kana suka ga wa'annan sahabbai, wanda yake kai da kake cewa ka gaji karatu ne daga mahaifinka, wanda yake kuma mahaifinka mutumin ƙwarai ne, saboda da ya wallafa littafinsa cewa ya yi: as-sahabatu kulluhum udulun.
Gaba ɗayan sahabbai dukan su adilai ne, wanda yake kai kuma Malam Abdul Jabbar ka dawo nan kana suka gare su bayan mahaifinka ya ce dukan sahabbai adilai ne. Wanda yake Malam Abdul Jabbar, eh, mun ji ka manta da ayoyin Allah, to ka manta da magana da mahaifinka yayi, wanda ya ce ka yi gado ne karatun daga wurin mahaifinka kamar yadda ka ce. To mun ji in ka manta da ayoyin Allah, amma ai muna fatan ba za ka manta da maganar da mahaifinka yi ba. Wanda yake ya jama'a, idan za mu duba a nan wurin, Malam Abdul Jabbar da ya zauna a nan aka ba shi dama ya yi magana, ya yi magana, ya kora azan kabari, kuma ya yi suka ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bai ba mu aya kwara guda ba ko hadisi kwara guda wanda ke bayani akan maganan da yake yi. Wanda yake ya jama'a, idan za mu sa hankali mu duba mu sa tunani, Malam Abdul Jabbar kawai son zuciya ne da duhun jahilci da ke tare da shi, wanda yake Malam Abdul Jabbar maƙaryaci ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari hujja daga bakin Malam Musa Yusuf Asad Sunna. Allah ya saka da alkhairi. Sai mas'ala ta uku, ita ce suka kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdul Jabbar, ka yi suka kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna son ka mu hujja kan wannan suka da kai ga hadisai.
Salamu alaikum. Ni ba suka hadisan Annabi Muhammadu nake yi ba. Ina kare mutum Muhammadu ne kamar yadda na faɗa a baya. Irin su Buhari da Muslimu su ke ma Annabi Muhammadu ƙarya, suna rubuta abin da Annabi Muhammadu bai waɗi ba, suna ba ku kuna karantawa, kuna yadda da abin da suke waɗa ma Annabi Muhammadu na ƙarya. Buhari da Muslimu maƙaryata ne, suna ma Annabi Muhammadu ƙarya, suna cuta addinin Annabi Muhammadu. Wai hada hadisi a cikin Buhari inda wai wata mata ta zo wajen Annabi Muhammadu, wai ta ba da kanta ga Annabi, wai ta ba da kanta ga Annabi Muhammadu. Jama'a, sai kun yi haƙuri, zan ban dan da lahiya ƙwarai da Allah, dan yi haƙuri, dan ba na magani da Allah wajen dan daura. Jama'a, ina ci gaba da cewa abinda suke waɗa ma Annabi Muhammadu ƙarya ne. Wata mata ta zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta ba da kanta ga Annabi Muhammadu. Shi ni abinda ke ɗaure mini kai, abinda nake shi, ina ta ga Annabi Muhammadu? Ku diba ku gani in kuna da hankali, ina ta ga Annabi Muhammadu balle ta ba da kanta gare shi? Ina ta ga Annabi Muhammadu? Ku sani ƙarya ne kawai irin na su Buhari da suke wallafa muku kuna karantawa kuna yarda da abin da suke waɗa ga Annabi Muhammadu. Ƙarya ne suke ma Annabi Muhammadu, suna waɗan abin da Annabi Muhammadu bai waɗi ba. Suna cutar addinin Annabi Muhammadu. Jama'a, ku sani ƙarya kawai suke yi. Buhari da Muslim maƙaryata ne, suna ma Annabi Muhammadu ƙarya, suna cutar addinin Annabi Muhammadu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari hujja daga bakin Malam Abdul Jabbar. Za mu so mu saurari hujja daga bakin Malam Alƙasim Umar Jibril Hotoro. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malam Abdul Jabbar, kana faɗin munanan kalmomi akan Bukhari da Muslim, kana cewa duk hadisan da suka ruwaito duk ƙarya ne, kuma Allah da kanshi yake faɗi: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma mu ne muka saukar da wannan azzikir ɗin domin ka bayyana da shi ga mutane su san abin da aka saukar musu da shi. Ya azzikir a nan malaman suka ce shine sunna. To mene sunna? Sunna shine littattafan da kake raina kake cewa duk ƙarya ne. Kuma idan ba yi aiki da wannan hadisai ba, da me kake son mutane su yi addini? Da me kake son mutane su yi addini? Kuma kake cewa a cikin Buhari da Muslim kake cewa wata mata ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta ba da kanta gare shi kuma ya biya mata bukatunta. Ba haka na hadisi ne yake yi ba, ya faɗi ba. A Tazwiji ala alquran wa bi ghairi sadaqin shine hadisi na 5149, inda Imam Bukhari yake cewa حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان يقول سمعت سهل بن سعد الساعدي يقول إني لفي قوم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahal Allah ya ƙara masa da ke cewa ni ina daga cikin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Id qamat imra'atun, inda wata mata ta zo a gaban manzon Allah, fa qalat, sai ta ce ya Rasulullah, manzon Allah, innaha qad wahabat nafsaha laka, idan kana da buƙata na mallaka maka kaina ka aure ni. Fara fiha ra'ayuka, menene ra'ayinka? Falam yujibha shay'an, bai ba ta amsa kan komai ba. Thumma qamat, sai ta ƙara zuwa gaban manzon Allah, fa qalat, sai ta ce ya Rasulullah, manzon Allah, innaha qad wahabat nafsaha laka, idan kana da buƙata na mallaka maka kaina ka aure ni. Fara fiha ra'ayuka, menene ra'ayinka? ثم قامت الثالثة, da ta ƙara tsayuwa a na uku, faƙalat, sai ta ce innaha qad wahabat nafsaha laka, idan kana da buƙata na mallaka maka kaina ka aure ni. Fa qama rajulun, sai wani mutum ya tashi daga cikin sabon manzon Allah, fa qala, sai ya Rasulullah, manzon Allah, kihniha. Fa qala, sai ya ce ma wajadtu shay'an, ban samu komai ba, wala khatim